Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan zama na biyar a shirinmu na kasuwanci a musulunci, wanda yake zuwar muku kai tsaye daga wannan tasha tamu mai albarka ta Al-Injaz Media. A yau, kamar yadda muka tsaya a shirin da ya gabata, kai tsaye za mu tashi ne akan magana akan riban nasa'i. Riban nasa'i, ko ka ce riban nasi'ati, tana da surori mabambanta. Mafiya fitowa fili na surorinta su ne abubuwa guda uku. Sura ta farko shine na baka bashi na kuɗi bisa sharaɗin cewa za ka ƙara min wani adadi na kuɗin a sanda za ka biya ni. Wannan adadin kuɗin da za ka ƙara min yana maimakon lokacin da aka ɗauka kafin a dawo min da kuɗin. Misali, na baka aron naira ko dala ta hanyar kuɗi na takarda, ko ta hanyar kuɗi wanda yake na transfer, ko ta hanyar kuɗi wanda yake na al'umlatul mushaffara, harkar crypto, in tura maka da wani adadi na kuɗi bisa sharaɗin cewa za ka ƙara min a lokacin da za ka biya ni. Na baka dala 10, za ka bani dala 11 bayan wata 2, ko na baka 10,000, za ka bani 11,000 ko 10,200 ko 10,500. Wannan ita ce surar farko ta riban nasa'i, wanda haramun ne kuma yana jawo rushewar tattalin arziki. Sannan a cikinsa akwai zalunci da mugunta, sannan a cikinsa kuma akwai rashin taimakekeniya tsakanin 'yan adam. Yana kashe zuciyar masu kasuwanci ta yadda mutum ba zai saka kuɗaɗensa a harkoki waɗanda suke na kasuwanci da bunƙasa tattalin arziki ba, sai kawai ya taƙaita ta hanyar harka ta riba, ya dinga ba da bashi kawai ana kuma biyansa. Wanda irin wannan ne shine tsarin abin da ake samu na interest a mafi yawan tsarinmu na saving account, wanda a rajihi saving account, kuɗin da mutum yake sakawa banki bashi ne yake karɓa, a baki bashi yake bawa banki. Wannan kuma fa'idar da banki yake dawo masa da ita riba ce ta wannan bashin da aka karɓa. Saboda haka haramun ne, bai halatta mutum ya ci ba. Nau'i na biyu shine mu ƙulla mu'amala ta kasuwanci da kai, in siyar maka da abu akan wani farashi da muka yi yarjejeniya ni da kai a kansa. Misali, na siyar maka da zuma, na siyar maka da ita ₦5,000, na siyar maka da ita ₦5,000 a bisa za ka bani kuɗin ƙarshen wata. Sai ƙarshen wata ya yi baka da kuɗi, sai na ce to bari in ƙara maka kwanaki, na ƙara maka sati 2, amma na ƙara maka 500 akan kuɗin zuma. Wannan ma riba ce da haramun ne mutum ya karɓe ta, haramun ne mutum ya bayar da ita, haramun ne mutum ya shaida a kanta, haramun ne mutum ya rubuta ta. Wato tana cikin riban nasi'a wanda shari'a ta haramta. Sannan cin abin da yake iya shiga wannan a harkar canji shine ya zamo na yi canji, na baka misali dala 100, amma bisa sharaɗin za ka dawo min da kuɗin, za ka bani naira gobe. Wato wannan jinkirin shi ma ya zama laifi, saboda wajibi ne idan za a yi canji dole sai an yi shi hannu da hannu a lokacin da za ka bayar da kuɗin, a lokacin za a baka, kamar yadda zai zo a cikin ribal fadli, wanda a nan ne za yi magana akan hukunce-hukuncen canji da abubuwan da suke da alaƙa da wannan. To saboda haka waɗannan nau'ika guda uku su ne nau'ikan da suka fitowa fili a cikin nau'ikan riban nasa'i. Sai dai akwai abubuwan da wasu suna zaton su suna cikin wannan nau'i na riba, amma ba riba bace ba. Abu na farko shine abin da wasu suke faɗa na cewa a siyar da kaya da farashi guda biyu. In kuɗi hannu ne, in siyar maka da shi a kuɗi kaza, amma idan bashi ne in siyar maka da shi da kuɗin da ya fi wannan. Kamar yadda wasu daga cikin ma'aikata suke yi, sai in kawo maka misali takalmi, in ce wannan takalmin ₦10,000 idan zaka siye shi cash, in zaka bani kuɗin kai tsaye, amma idan zaka yi biya biyu zaka bani ₦11,000. Sai zamo yana da farashi guda biyu, Farashin kuɗin hannu da farashin da yake na kuma idan bashi ne. A hakikanin gaskiya, wannan nau'in na kasuwanci ba haramun bane ba. Idan har aka shiga cikin kasuwancin da fahimtar cewa ga farashin da muke magana a kansa, mun yi magana ne akan kuɗi hannu ko kuma mun yi magana akan abin da yake na bashi, kuma sannan dukkanin ɓangarukan guda biyu suka samu fahimtar juna da yarjejeniya akan tsayayyen farashi, ba haramun bane. Abin da wasu suke fassarawa na cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana albai'ataini fi bai'a, suka ce suke fassara shi da wannan nau'in kasuwancin, a hakika ba haka bane. Hadisin albai'ataini fi bai'a, na Annabi sallallahu alaihi anil bai'ataini fi bai'a, yana magana ne akan bai'ul ina. A rajihi, bai'ul ina shine na siyar maka da kaya a bashi, sai na siyi kayan daga gurinka kuma kuɗi hannu da farashi ƙasa da farashin da na siyar maka. Misali, ina siyar da mashin, sai in siyar maka da mashin ɗin, in ce gashi nan, wannan mashin ɗin naira miliyan 1 ne da dubu 200, na siyar maka da shi, zaka bani kuɗinsa nan da wata 2 zaka biya. Sai kuma na siyi mashin ɗin a wajenka naira miliyan 1 ko naira dubu 900. Wannan shine bai'ul ina, kuma shine bai'ataini fi bai'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Na'am, akwai wani nau'i na tafsiri daban da malamanmu na Malikiya suke wa bai'ataini fi bai'a, su ce abin da ake nufi shine ka siyar da abu da farashi guda biyu a lokaci guda, sannan ka lazimta wa mutum siyan ba tare da an tsayar da wani farashin ake tattaunawa a kai ba. Shi yasa Annabi sallama a ruwayar Abu Dawud yake cewa sai dai mutum ya karɓi farashin da yake na ƙasa, in ba haka ba ya ci riba. Kenan a tafsirin a imamu na Malikiya da wancan tafsiri wanda shine abin da da yawan Hanabila suka tafi a kai, kuma shine rajihi a dukkanin tafsiran guda biyu, wancan nau'in kasuwancin baya shiga cikin bai'a ta fi bai'a. Saboda haka ba laifi bane ba ya zamo a maimakon lokacin da za a yi bayar da za a siyar da wani kaya ya zamo an ƙara farashi, saboda haƙiƙanin gaskiya lokaci yana tasiri akan farashi. Shi yasa a cikin nau'in bai'us salam da za mu tattauna a kansa a can gaba insha Allahu, za mu ji cewa idan mutum ya fara ba da kuɗi akan za a kawo masa kayan nan gaba, yawanci za ka samu kuɗin da zai bayar bai kai kuɗin da zai sai kayan in yanzu zai je ya siya ba. Wato kenan fara ba da kuɗin da ya yi kan cewa daga baya za a kawo masa kayan ya jawo masa sauƙi a farashi. To haka idan aka fara bashi kayan kan cewa daga baya zai kawo kuɗin, zai jawo tashi a farashi. Wannan abu ne da yake sananne a wajen 'yan kasuwa, so baya cin abin da shari'a ta haramta. Sai dai wancan bai'ul ina, idan mutum ya matsu yana buƙatar zai yi wata mu'amala irin wannan, yana da hanyar da zai iya kaucewa ɓarnar bai'ul ina, shine sai abin da ake kira da suna at-tawarruk. Abin da ake kira da at-tawarruk shine in karɓi abin bashi a gurin Tsanyawa, sai na je na siyarwa da wani kamfani ko wani mutum daban. Misali, na zo wajen Tsanyawa, sai na karɓi bashin zuma, ya ce min ga wata zuma babba yana siyar da ita naira 130,000, sai in siye ta a wajensa bashi, zan biya shi kuɗin ƙarshen wata, sai in je in siyarwa da misali Al-Injaz Kamfani akan kuɗi naira 120,000 kuɗi hannu. Kenan wanda na karɓi kayan a wajensa daban, wanda na siyarwa da kayan a wajensa daban, wanda shine ake kira da monetization ko a ce masa attawarruk. Wannan ba matsala bane ba, idan mutum ya buƙaci yin attawarruk zai iya yi. Abin da yake laifi shine in karɓa a gurinka sannan kuma na sake siyar maka. A shiri na gaba insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa a cikin akan abin da suke da alaka da riban nasa'i insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.